الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين, نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين, ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. باهك السلام عليكم ورحمة الله. Barkamar saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 6 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1420 da birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na sha ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya a ƙarshen aya ta 117, faɗin Allah ta'ala badi'us samawati wal ard wa idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 118. Mai Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
Wa qala allazina la ya'lamuna, waɗanda ba su da sani suka rinka cewa laula yukallimuna Allah, dan me Allah bai mana magana ba shi da kansa, a madadin ya turo manzo, a madadin ya sauko da littafi, ya yi mana magana mana mu da shi in yana son mu shiga musulunci. Kaji su za su tsara wa Allah hanyar da suke so ya isar musu da sako da ita. Aw ta'tina aya, ko kuma wata aya ta zo mana makamantiyar ayar da ta je wa Annabi Salihu a lokacin sa. A ga annabi ya zo da taguwa shi ma sama tarra kumi, makamanciyar ayar da ta je wa Annabi Isa a zamanin sa. A ga manzon Allah sallallahu alaihi yana rayar da matattu, yana warkar da masu ciwon albaras, yana warkar da mai makanta. Ko makamanciyar aya da ta je wa Annabi Musa alaihi salam, a ga manzon Allah shi ma da wata sanda wanda idan ya jefa daga ta zama macijiya. Wannan ita ce irin ayar da suka yi da'awar a kawo musu. Laula yukallimuna Allahu aw ta'tina aya. Kazalika qala allazina min qablihim, Allah ce kamar haka ne waɗanda suke kafin su suka faɗa misla qaulihim, kwatankwacin wannan maganar tasu. Tashabahat qulubuhum, zukatansu sun yi kama da juna wajen kafirci, wajen bijirewa manzon da aka turo musu. Kad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun, hakika mun bayyana ayoyi filla filla, daki daki ga mutanen da suke da yaqini, mutanen da suke sakankancewa dangane da gaskiyar manzo sallallahu alaihi wasallam. To wannan aya malaman tafsiri sun yi magana guda biyu akan ta. Waɗansu malamai suka ce waɗanda suka faɗi wannan magana su ne nasara kirista, domin jerin ayar tun daga wa qalat al-yahudu laysat an-nasara ala shay'in wa qalat an-nasara laysat al-yahudu ala shay'in wa hum yatluna al-kitab har ya zuwa nan duk tana magana ne imma akan yahudu ko akan nasara. Da haka lallai wa qala allazina la ya'lamuna ɗin nan allazina la ya'lamuna su ne kirista, dan saboda kar mu fitar da ayar daga jerin abin da take faɗakarwa idan an kwatanta ta da sauran ayoyi. Waɗansu malaman tafsirin suka ce a'a, ayar tana magana ne akan mutanen Makka, su ne suka faɗi wannan magana din, su ne suka nemi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo musu da ɗayan biyu, ko dai Allah ya musu magana su da shi, ko kuma ya kasance an turo musu wata gagarumar aya. Mun ko buga misali a jiya ko shekaran jiya cewa sun nemi ayoyi a kawo musu, dan me ba za a kawo lan numina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira aw tusqita as-samaa'a kama za'amta alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila aw yakuna laka baytun min zukhrifin aw tarqa fi as-samaa' wa lan nu'mina liruqiyyika hatta tunzila alaina kitaban naqra'u. Sama ta rumto, ko kuma ganka da gidan zinari, ko muga ka fitar da idanun ruwa ko ina a cikin garin Makka, ko kuma kana da kaza kana da kaza. Duk waɗannan ayoyi ne suka nema, ayoyi ne suka nema. Waɗanda suka nemi wannan ko su ne kafiran Makka. Lalle jerin ayar na nuna da kafiran Makka ake, domin akwai ayoyi makamantunsu a wani wuri da ke nuna haka, kamar wannan da muka karanto cikin suratul Isra, da kuma wa qala allazina la yarjuna liqa'ana laula unzila alaina almala'ikatu aw nara rabbana laula yukallimuna Allah laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira, da makamantan ayoyi a wurare daban-daban. Da haka dai zance mafi inganci, kamar yadda Imam Ibn Kasir ya rinjayar, kamar yadda Imam Al-Qurtubi cikin tafsirin sa ya rinjayar, cewa wannan aya tana magana ne akan mutanen Makka, domin Faɗin Allah a gaba da ya ce kazalika qala allazina min qablihim misla qawlihim, to shine zai dace a fassara shi da nasara ko a fassara shi da yahudu. Allazina min qablihim, waɗanda suke kafin na yanzu, waɗanda suke kafin mutanen Makka. Kaga wannan ya nuna su ne suka ce laula yukallimuna Allahu aw ta'tina aya. Sai dai Allah ce kad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun, mun bayyana ayoyi ga mutanen da suke da yaqini. Sai aya ta gaba.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Ubangiji ya ce da manzo sallallahu alaihi wa sallam inna arsalnaka bil haqqi, lalle mu ne muka turo ka da gaskiya, abin da ka zo da shi gaskiya ne kuma kana kira ne zuwa ga gaskiya, bashiran domin ka zanto mai bushara ga gidan aljanna ga dukkan mutumin da ya kasance yayi imani yayi aiki na gari, wa nazira kuma ka zanto mai gargaɗi da gidan wuta ga dukkan mutumin da ya fantare wa tafarkin gaskiya. Mun turo ka kana da waɗannan sifofi kaɗan ne cikin sifofin manzon Allah, kaunuhu bashiran wa kaunuhu naziran. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari daga Abdullah ibn Amr ibn al-As, Allah shi kare yadda a gare shi. Yace manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin at-Taura, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Akwai aya wannan makamancin haka cikin Qur'ani. A cikin at-Taura kuwa, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa hirzan lil ummiyin anta abdi wa rasuli sammaytuka al-mutawakkil laysa bifazzin wala ghaliz ولا سخاب بالأسواق ولا يدفع السيئة بالسيئة ولكن يعفو ويصفح ولن يقبضه الله عز وجل حتى يقيم به الملة العوجاء بأن يقولوا لا إله إلا الله فيفتح بها أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. Haka Allah ya kira manzo sallallahu alaihi wa sallam cikin at-Taura, ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, inna arsalnaka shahidan wa mubashshira, mun turo ka dan ka zama mai shaida ga mutanenka ranar tashin kiyama cewa ka isar musu, sannan ka zama mai bishara, wa hirzan lil ummiyin, kai ne tsaro ga mutanen da ba taɓa turo littafi ba. Al ummiyin mutanen Makka kenan, manzon Allah ne tsaron su, shine kariyar su, domin ba dan zuwan sa ba da an danke su da azaba, zuwan sa sai yasa sai ya zanto tsaro na azaba su. Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Hirzan lil ummiyin, anta abdi, kai bawana ne, wa rasuli, kuma manzona. Wato a cikin kalmomin nan guda biyu akwai rushe al-ghulu, akwai kuma rushe aljafa. Aljafa mutum ya mu'amalanci annabawa da matsayin da bai dace a mu'amalance su ba, yayi masa rashin kunya, yayi musu ƙarancin ladabi. Matsayin annabi matsayi ne na rasul, ba sauran gama garin mutane ba. A kenan ya dace a bashi matsayin da ya dace da shi, a girmama shi, a yi ladabi tare da shi a lokacin rayuwarsa da bayan rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam. Ba daidai shi da sauran mutane ba, amma girmama shi da yi masa ladabi da ba shi matsayin da ya dace da shi baya nuna a sa shi ya zanto kafaɗa da kafaɗa da Allah, dan matsayi ne na bawa. Da haka ce anta abdi, ina fata an fahimta. Baya da siffa ta ilahantaka, baya da wata sifa min sifatin rububiyya sallallahu alaihi wasallam. To amma kuma cikin mutane shine mafifici, cikin mala'iku ma shine mafifici sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bashi matsayin da bai baiwa sauran mutane ba. Anta abdi wa rasuli sammaituka almutawakkil, ɗaya daga cikin sunayen manzon Allah kenan a cikin at-Taura, almutawakkil. Na sa maka suna almutawakkil, wato mai dogaro ga Allah. Laysa bi fadlin wala ghaliz, ba ka da mummunar zuciya mai yawan fushi da rashin yafiya da rashin afuwa da rashin haƙuri, wala ghaliz, ba ka da mummunan lafazi, daga bakinka ba a jin kaushin harshe. Manzo Allah yana da laushin harshe. Wala sakhabin bil aswaq, ba ka daga murya a kasuwa ai ta jinka ana hayaniya da kai wajen saye da sayarwa.
Wala yadfa'u as-sayyi'ata bis-sayyi'a, tare da cewa manzon Allah yana zuwa kasuwa, amma daga murya ne baya yi, sawa'un zai saya ko zai sayar. Dan yana daga cikin abin da kafiran Makka suka aibata shi zuwa kasuwa. Wa qalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nazira. Dan mai wai yake zuwa kasuwa? Manzo Allah ko yana zuwa ko ya saya ko ya sayar, sallallahu alaihi wasallam. To amma abin da ake so a kiyaye ladabin kasuwa, ba rantsuwar ƙarya, babu hauragiya, babu yawan surutai, wala sakhabin bil aswaq, wala yadfa'u as-sayyi'ata bis-sayyi'a. In kai masa mummuna baya ramawa da mummuna, sai mai gurbinta da kyakkyawa. Walakin ya'fu, abin da ya saba yi shine sai ya afuwa, wa yasfah, ya kawar da kai. Kayi masa kamar baka yi ba, ya ji ka kamar bai ji ba, sallallahu alaihi wasallam. Amma fa wannan cikin duk abin da ya shafi haƙƙinsa, in shi ka taka ko shi ka zubarwa ko shi ka zaga ko shi ka ci mutunci, sai kawar da kai kamar bai ji ka ba. Afuwun anil jani sallallahu alaihi wasallam, yakan kawar da kai kamar ma ba a yi komai ba. To amma fa idan ka taka haƙƙin Allah to sai ya taka maka birki. Dan mu gane bambanci, ba a yin haƙuri abin da ya shafi haƙƙin Allah, akan yi haƙuri abin da ya shafi haƙƙin kanka kai. Wani ya zage ka, wani ya ci mutuncin ka, sai kai haƙuri, fasbir sabran jamila. Amma wani ya faɗa wa addinin musulunci bakar magana, wani ya taka dokar Allah, wani ya yi wa shari'ar Allah karan tsaye, to shi ma sai a masa karan tsaye. In ya ce wa dokokin Allah kullai, sai a samu da za su ce masa tar, amma a shiru a ƙyale shi, to me aka kenan? Wannan baya cikin babin haƙuri. Ina fatan kun fahimta. Walakin ya afu wa yasfa walan yaqbidahu Allah, Allah ba zai karɓi rayuwarsa ba hatta yuqima bihi millatal auja, har sai ya miƙar da addinin da ya karkace. Menene addinin da ya karkace? Mutanen Makka suna da awar su akan addinin Annabi Ibrahim suke, amma sun gwama shi da canfa-canfan su na jahiliya, da maguzancin su na jahiliya, da gargajiyar su. Akwai burbushi dan ragowar koyarwar Annabi Ibrahim garwaye da gargajiya. To sai aka turo manzon Allah dan ya jaddada ta. Thumma auhayna ilayka an ittabi'i millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikeen. Sai ya zo dan ya miƙar da tauhidin da Annabi Ibrahim ya zo da shi, shine hatta yuqima bihi millata al-auja, dan a miƙar da addinin nan da aka karkatar da shi, aka cakuɗa shi da gargajiya da al'adu, bi an yaqulu la ilaha illallah, mutane su yadda su sallama tun daga zuci har harshe har aiki, la ilaha illallah. Fa yaftahu biha a'yunan umya, da wannan addini ne Allah zai buɗe waɗansu idanun da sun toshe, basirar su ta tafi, wa azanan summa, waɗansu kunnuwan da sun kurince ba su san gaskiya ba, wa quluban ghulfa, waɗansu zukatan da sun lulluɓe, wato babu haske na imani tattare da su. Sakamakon zuwan manzon Allah sai a buɗe zukata, sai a buɗe idanun mutane, sai a buɗe kunnuwan mutane, su ji gaskiya, su ga gaskiya, sannan kuma zukatansu su haddace gaskiya, gabansu su yi aiki da ita. Duk wannan yana da alaka da inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira, lalle mun turo ka da gaskiya domin ka zanto mai bishara, ka zanto mai gargaɗi. Wala tusalu an ashabil jahim, a wata qira'a wala tasal an ashabil jahim. Idan mun ɗauki qira'ar wala tusalu an ashabil jahim, sai zanto jumla ce khabariya, kai ba za a tambaye ka ba an ashabil jahim dangane da yan wuta, ba dai ka isar ba, in alayka illa al balagh, abin da ke kanka isarwa. Amma me yasa suka kafirce suka shiga wuta, ba wanda zai tambaye ka wannan. Laisa alayka hudahu walakin Allah yahdi man yasha, ba wanda zai tambaye ka. Shine ma'ana wala tusalu an ashabil jahim, sai zanto jumla ce khabariya, labari jumla take bayarwa. Amma idan aka ce wala tasal an ashabil jahim, sai zanto jumla ce insha'iyya, la tasal, kada ka tambaya an ashabil jahim dangane da yan wuta, me yasa aka shigar da su, kar ka tambaya, wannan baya cikin abin da ya shafe ka. Abin da ke kanka wa'azi, fa zakkir innama anta muzakkir lasta alaihim bimusaitir, fa zakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id, gargaɗi kawai zaka yi. Ina fata an fahimta. Shine wala tas'al ko wala tas'alu an ashabil jahim. Walan tarda anka al yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Allah ce walan tarda anka al yahud, yahudu ba za su taba yadda da kai ba, walan nasara, haka kirista ba za su taba yadda da kai ba, hatta tattabi'a millatahum, har sai ka bi addini. Duk yadda ka sassauta wajen aiki da addininka dan su maka rangwame, dan su ƙyale ka, ba za su taba ƙyale ka ba har sai in rinda ce kai ka bar addinin ka koma nasu. Dan haka duk mai son ya kwantar musu da hankali yana da babban aiki a gabansa. Duk mai son wai su yadda da shi to amince da shi yana da babban aiki a gabansa. Mahaliccinka, mahaliccinsu shine yake faɗa a cikin Alqur'ani, wallan tarda anka yahudu walan nasara, da yahudu da nasara ba za su taɓa yadda da kai ba hatta tattabi'a millatahum, sai ka ba addinin su, har sai ka yi daidai wa daidai da su cikin wata munin aqidar su wajen kafircewa Allah, wajen fantarewa Allah.
Amma matuƙar zaka bi Allah, matuƙar zaka bi manzon Allah.